Mata da ake faɗa yanzu, sai ki ji wai aure ya mutu. Auren fa bai mutu ba. Ba capacity ne. Wannan dalilin yasa ya fara canza 'yan yaƙi. In an je yaƙi, bayan 4 months sai ya canza wannan dakaru, in bayan 4 months sai ya canza wannan dakaru. Sai na Umar kenan yayi wannan. Kar ka bar matanka galala tana kallon su Ali Nuhu a TV, tana kallon su Dharmendra a TV. Ka ji tsoron Allah. Ba za ka gane ba. Yanzu duk wannan abin da muke faɗa magana ce guda ɗaya, magana ce guda ɗaya. A yanayi na zamantakewa, a yanayi na auratayya, a yanayi na komai, dole rai zai ɓaci. Amma idan rai ya ɓaci, ka riƙa tuna alkhairin iyayenta, ka tuna alfarman da Allah ya maka, ya raba ka da zina, ya raba ka da luwaɗi, ya baka hikima, ya baka dabara, ya baka ikon yin aure. Ka tuna ikon Allah a kanta, sai ka sani kai ma za ka ɓata mata. Ke ma idan rai ya ɓaci, kar ya zama baki komai sai kin faɗa. Ki zama to kina sallah, kina neman yardan Ubangiji, Allah ya huci zuciyar shi. Ki zama matan na tuba, ki zama mai kaskanta da kanki, zama auren da za a yi koyi da ke Fatima. Allah ya sa ki bi sunan mai sunanki. Yawa, ki je ki nema tarihin Nana Fadima, ki ga yadda ta zauna da Sayyidina Ali. Ki je ki nema tarihin ta, ki gani yadda ta zauna da Sayyidina Ali. Mata ne mai kaskanta da kai, ita ce shugaban matan aljanna. Ki je ki ga yadda ta da zamantakewan aurenta, ki ɗiba daga ciki, ki samu riban auratayya. Cikin ikon Allah da rama kudurarsa, dare yayi kuma lokaci yayi da za mu tashi mu koma gida, don na san akwai bayin Allah wanda watakila suna azumi a cikin mu, ko ba ka ba ne? Saboda haka za mu koma gida, amma kafin in rufe tabarman gabaki ɗaya, idan akwai tambaya, ko maza ne ko mata ne, kar ku ji komai, uwar yaya ne, kar ku ji komai. If there is any question you want to ask, go ahead and ask. Idan kuna da tambaya, dan Allah ku tambaya, minti 5 zuwa 10 sai mu tashi kuma. Akwai tambaya? Tambaya, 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 babu? Babu tambaya? Ko kuna jin kunya ne? Babu tambaya? Babu tambaya? Babu. Na to, bismillah.
Malama, kamar yanzu a ce kana rayuwa ana maganar kitso, ba a yarda Kirista ya taɓa maka kai ba. To in kana rayuwa inda babu
Za su taba miki. Tambaya take yi, idan mace kitso take magana, kitson kanta, ta ce ba a son a ce wanda ba musulmi ba ya riƙa maka kitso, haka ne? Sai ya zama dole da larura, ko musulunci komi ma da larura ne. Inda larura an sauke wanda aka hana kan, haka ne? Kai ta ce idan kana rayuwa a inda ake rayuwa, misali ko Port Harcourt ko Enugu ko waye, babu masu kitso, wa za su maka? Su ne za su maka kitso. Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan tambayan kuna mana wannan. To bismillah hajiya. Na'am. Mace idan ta yi bari, mun sani a cikin hadisi da aka ce mutum yana ɗigon mani na kwana 40 ko? Mu ji mana a takbir. Mutum yana ɗigon mani na kwana 40, ya zama gudan jini na kwana 40, ya zama tsoka na kwana 40, sai aka hura masa dai duka. In kika calculate zaki samu 4 months. Muna gane ke mai tambaya, kina ganewa? Idan kika calculate duka zaki samu 4 months. Duk ciki da bai kai wata 4 ba, duk ciki da ba wata 4 bane, ba biki bane, jinin ciwo ne. So idan kika yi bari daga wata 1 zuwa 3, kika yi bari cikin da bai kai wata 4 ba, jinin da zaki iya komai da shi ne, zaki iya sallah, zaki iya dawafi, zaki iya azumi, zaki iya komai da jinin. Jinin ciwo ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya? Tambaya ne mai muhimmanci, tambaya ne wanda zai amfanar da mu. Maza ba guda ɗaya mai tambaya. Komi kun gane? Eh, za ku gane. In an ce wai za ku gane dai. Eh, za ku gane dai. A daina neman mata in ba za a yi aure ba da Allah. Kana nan kana fama da gari a nan neman yaran mutane, a daina. Wallahi ka haɗa, ka bari ka haɗu, ka nema sana'an ka, kai makarantar ka, su za su dinga bin ka kaman bunsuru. Ni dai ina son wancan, wallahi ni dai ina son wancan. Ku bari ku haɗu don Allah, ƙananan soyayyan nan bai yi ba. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Eh. Akwai maza, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son kanshin lalle, amma yana son design, yana son lalle. Eh, shi ba shikenan, babu yanda zaki. Ba yanda zaki. Kin gane wannan? Akwai maza da yawa da lalle yana cutar da su, ba sa so. Mun gane wannan? Akwai maza da ba sa so da yawa. Ni na san wanda ma ba in ya gani ma zai ji kaman jiri. Baya so. Akwai to ba yanda zaki, ya riga ya zama larura ko? Tunda dama ba farilla ba ne ko? Sallu ala nabiyil karim. Malam Buhari, ango za a yi addu'a fa. Sallu ala nabiyil karim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, ka ba mu albarkacin juna. Allah, ka sa wannan haɗuwa da muka yi, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah, ka karɓi ibadunmu. Allah, muna roƙonka ka shirya mana da zuri'a, yaranmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu sace-sace, yayanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Allah ka sa ya zame mana kafara, ka raba su da shaye-shayen nan, ka musu albarka. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah muna roƙonka, masu shirya ne, Allah ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah kai ne kada za ka mana maganin su. Allah, yanda muka zo bakin taron nan lafiya, ka mai da mu gidajen mu lafiya. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah, ka taimake mu a wajen sana'a na halal. Ya Allah, ka kawar mana da mugayen halayya zukatanmu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.